الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba. Yau cikin yardar Allah maɗauki muna 20 ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira 1446, 23 ga watan goma lissafin miladiya 2024. Lokaci ne na ci gaba da karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdussalam Bali, wanda yau za mu tashi a shafi na 212 insha Allah. Shafi na 212. Fadlu man zara'a aw gharasa shajaran musmiran bi niyyatin salihah. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce fadlu man zara'a aw gharasa shajaran, falalar wanda ya shuka ko ya dasa bishiya, musmiran, wacce take da ‘ya'ya, biniyatin saliha, da niyya ta ƙwarai. Falalar wanda ya shuka ko ya dasa bishiya mai amfani da za a samu ta hanyar ‘ya'yanta ko ƙwarorin da take fitarwa a jikinta, da niyya ta ƙwarai. Man zara aw gharasa, duk wanda ya shuka ko ya dasa, wato ya shuka wata shuka ko ya dasa wata bishiya, falahu bi kulli man akala minhu sadaqat, to yana da sadaka gwargwadon duk waɗanda suka ci daga wannan ‘ya'yan bishiyar ko shukar da ya yi. Wa fi sahihain عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. رواية إمام البخاري ده مسلم دقى أنس، دقى cikin hadisan Anas dan Malik, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min muslim, babu wani mutum musulmi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya musulunci, ya ce ma min muslim, babu wani mutum musulmin da ya ghrisu gharsan, zai dasa wani abin dasawa, yayi dashe ya dasa wata bishiya, aw yazra'u zar'an, ko ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayrun, tsuntsu ya sauka ya tsatsagi ƴar ko ƴaƴan itatuwar ko ƴaƴan wannan bishiyar da ya dasa, ko ya ci daga cikin ƙwayar hatsin da ya shuka, ila dawa, gero ko masara, tsuntsu ya tsatsaga, au insan, ko wani mutum ya ci, au bahima, ko wata dabba ta ci, illa kana lahu bihi sadaqa, face wannan abin da mutum ya ci ko tsuntsu ya ci ko wata dabba ta ci ko wani ƙwaro ya ci ya zama sadaka gare shi. Wato aga manoma na samun lada amma ba sani ba, suna samun lada ba sani ba. Yana wani lambu gare shi, tsuntsaye su hau kan bishiyar su tsatsage ‘ya'yan itatuwa, ko mutane su sha da saninsa ko ba da saninsa ba, ko ƙwari su ci, musamman tururuwa, sai ta jida ta tara a gidanta, ta ɗebo wannan, ta ɗebo wannan, ta ɗebo wannan, duk ta cusa a cikin raminta ta tara.
Babu wani abin da zai ci daga wannan, ko dabbobi ko tsuntsaye ko mutane, face ya zama sadaka gare shi. To tunda damirin yana koma zuwa ga shukar ko bishiyar, sai ya zama hatta a sassaƙen bishiyar a yi magani da shi sai ya samu lada. A ciri wani ganye daga jikin bishiyar a ce za a yi magani da shi, zai samu lada. Ko wanda ake ci ne a ci, ko a yi karmami a ɗiba a kai ma dabbobi a gida su ci, zai samu lada. Shi yasa wato babu abu mafi girma irin wani ya amfani da kai, irin wani ya amfani da kai, wani ya amfani da dukiyarka, wani ya amfani da wata baiwa da Allah maɗauki ya maka. Babu abin da ya fi wannan. A gashe ana amfanuwa da manoma ta kowane ɓangare, ta ɓangarori masu yawa, suna ɗiban lada, suna samun ba tare da sun sani ba. Dan mutum nawa ne zai shuka, ƙila bayan fitar ƙwayar ya zama masara ce ta nuna, dawa ce, gero ne, alkama ce, shinkafa ne, kaza kaza, ba tare da a ce ƙwari sun jida sun ci ba, ba tare da a ce ƙila wajen fyaɗi ko wajen sheƙewa wasu sun zuba a ƙasa ƙwari sun samu abinci ba, ko dabbobi sun ci ba. Kaga duka wannan lada mutum zai samu, ya sani ko bai sani ba, da yadda shi aka ɗiba ko ba da yadda shi aka ɗiba ba, a wajen shi lada ne. Ko da ɓarawo ne ya dirka ciki ya je ya jida ya abu ne ya tafi, kai a wajen ka yana matsayin sadaka ne, za a baka ladan sadaka. Sannan kuma ran tashin alkiyama sai an muku hisabi da shi, haƙoƙin naka da ya ɗiba sai ya maida maka. Kuma tunda babu abin maidawa a lokacin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lada lada ne ko ayyukan laifi, a ɗebi ladansa a baka don ya cuce ka, in ba shi da ladan kuma a ɗebi laifuffukan ka, kai ba za ka rasa laifuffuka ba, kana da laifuffuka, sai a ɗiba gwargwadon abin da ya ɗiba naka ba da yadda ka ba, sai a watsa masa, ka kai ka samu sassaucin nauyin zunubi, an kwasa an ba ɓarawan da ya maka sata misali. Shi yasa amfanin ya zama ka yi amfani da lokacinka, ka yi amfani da damarka, wani ya amfani da kai, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yasa hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito daga cikin hadisan Anas akan abin da ya shafi dasa bishiya, wani ya amfani da ita, wani inuwa zai amfani da ita, wani ‘ya'yan itatuwan zai amfani da su, wani wato ganyen ko sassaƙen ko da kwatance aka yi da bishiyar taka, wani ya gane inda yake so ya je ya samu zuwa, ka samu lada dalilin wannan kawai. Domin yana daga cikin ayyukan samun lada, wato ka yi dalilin da wani zai gane ko ka nuna masa abin da yake nema. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna amfanin waɗannan irin shuka ko dasa abu, yake cewa in qamat as-sa'a wa biyadi ahadikum fasila, idan da za a ce alkiyama za ta tashi, duniyar ta zo ƙarshe, sai 'yan ƙananan lokaci ta ƙarasa, ɗan mintuna, 'yan saƙon ta tashi. Wa biyadi ahadikum fasila, ɗayan ku yana da ɗauke da, yana riƙe da ƙwarar dabinansa, wato ɗan dabino, irin dabino da zai shuka. Fa in istata an la yaquma hatta yaghrisaha falyaf'al. Idan har yana iyawa yayi ƙoƙarin ya dasa wannan ɗan bishiyar ko ya shuka kafin alƙiyama ta kai ga tashi, to ya gaggawa yin haka. Me wannan yake nunawa? Yasa Bin Baz akan bayanin wannan yake cewa wannan yana nuna cewa kada ka sake ko da lokaci kana ganin lokacin rayuwarka ya zo ƙarshe, ga wani aikin alkhairi, kada ka yi sake da shi, gaggawa ka yi shi. Kada ka bari lokacin ka ya wuce a haka. Wata dama da ka samu kada ka bari ta wuce haka, yi amfani da ita.
Ya ce amma wannan lokaci ai lokaci ne dama da mutum ma shi kanshi mutum baya cikin hayyacinsa. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk da lokaci ne na rugun tsimi, na rudani, na tashin hankali, na firgici, na razana, in akwai wata dama da za ka yi wani aiki alkhairi, kakka bari ya wuce ka yi shi, kakka bari ya wuce ka yi shi. Shi yasa wannan hadisin Imam al-Haythami ya ce hadisi ne ingantacce domin rijaluhu thiqatun, wanda suka ruwaito su amintattu ne, wanda suka ruwaito hadisin amintattu ne. Shi yasa al-Imam al-Arnaut yake cewa wannan hadisin ingantacce ne, kuma akan sharaɗin karɓa hadisi na Imam Muslim aka same shi. Akwai wata kissa ta shugaban Furs, shugaban Farisawa, Kisra. Kissa ta ce ya zo wucewa sai ta da wani dattijo yana dasa bishiyar zaitun, kamar yadda ya zo a wannan riwayar, a wannan kissar. Yana dasa bishiyar zaitun, yana kewaye gari da shi da tawagarsa, yana yawon shaƙatawa, yana ganin garinsa. Sai ga wani dattijo ya biyo ta inda yake dasa bishiyar zaitun. Ya ce, dattijo, me kake yi haka? Ya ce, ranka ya daɗe, ina dasa bishiyar zaitun ne. Ya ce, bishiyar zaitun da take ɗaukan tsawon shekaru kafin a fara cin moriyarta, ga ka ka tsufa tukuf, ka manyanta ƙwarai, kana ganin cewa wannan bishiyar da kake dasa har za ka ci amfaninta? Ta ka manyanta, yaushe za ka ci amfanin wannan bishiyar? Sai dattijon ya ce, ai ranka ya daɗe, da ba a dasawa da mu ba mu samu ba. Waɗanda suka gabata su suka dasa, mu muka samu, yanzu mu ma an mun dasa sai na gaban mu su samu. Sai ce, eh, haka ne, magana ka ta min daɗi. Ya ce a ɗauko dinari 1000 a bashi. Aka ɗauko dinari 1000 aka bashi. Sai tsoho ya yi murmushi, ya ce to alhamdulillahi. Ya yi godiya ga Allah, ya yi murmushi, ya ji daɗi, ya godiya. Ya ce ranka ya daɗe, ina godiya, amma kafin ka wuce bari in gaya maka, yanzu nan kaga bishiyar nake dasa, ina dasa ta yanzu har na fara cin amfaninta, ko shekarar ba a yi ba. Sai ce gaskiya wannan magana taka tsoho akwai hikima. Sai ce a ƙara ɗauko dinari 1000 a bashi. Sai ce ya ƙara godiya, ya ce ina godiya ranka ya daɗe, bishiyar tawa duk bishiyar zaitun a shekara sau ɗaya take, ni ta yanzu sau biyu take, kuma akan lokaci, a kankanin lokaci. Sai ce ma sauran tawagar shi, ku yi sauri mu yi gaba, in muka dakata wannan dattijan duk abin da muke da shi na dukiya sai ya karɓe da hikimarsa. Sai mu wuce mu bashi, in ba haka ba duk abin da muka taho da shi na dukiya zai karɓe. Rawa Muslim an Jabirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa wa ma suriqa minhu lahu sadaqa wa ma akala as-sab'u minhu fa huwa lahu sadaqa wa ma akalat at-tayru fa huwa lahu sadaqa wa la yazra'uhu ahadun illa kana lahu sadaqa. Imam Muslim ya yi riwaya daga cikin hadisan Jabir, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin, babu wani mutum musulmin da ya ghrisu gharsan, zai dasa wata bishiya abin dasawa da ya dasa, illa kana ma ukila minhu, face duk abin da za a ci daga wannan bishiyar lahu sadaka, ya zama sadaka gare shi. Wa ma surika minhu lahu sadaqa, abin da za a sata, farawo ya tsallaka gona ya sata, ko ya ɗiba, ko ya ɓalla, ko irin ɓannan yara da suke su je su ɓanna su gida ba tare da sanin mai gona ba, da sun ji motsi su gudu, ko wani abu makamancin haka, face ya kasance sadaka gare shi. Wama akala sab'u minhu fa huwa lahu sadaqa, abin da dabbobi ma suka ci zai zama ladan sadaka za a bashi akan abin da suka ci. Wama akala at-tayru, abin da tsuntsaye suka ci suka tsatsaga, tun daga tsuntsaye masu tashi har masu tafiya a kafa irin su kaji da sauransu, da waɗanda suke ƙwari, dangin ƙwari da za su iya ɗiba ko su iya ci, wa huwa lahu sadaqa, zai zama sadaka gare shi. A ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke bayanin, Yace wala yarza'uhu ahad, babu wani da zai rage shi da komai a ciki, wato babu wani abin da wani zai ɗiba a ciki ya rage wannan amfanin gonar ko ya rage wannan amfanin 'ya'yan itatuwan, illa kana lahu sadaqa, face ya zama sadaka ga mai gonar. Duk wani abin da za a ɗiba da za a raga daga wannan amfanin gonar, ka sani ko baka sani ba, a matsayin sadaka yake gare ka. So wannan sai ya zama wata falala ce babba musamman ga manoma. Wata kima, wata daraja ce babba manoma na samu ba tare da sun sani ba. Fadlu qada'i hawa'ijin nas, falalar mutum ya zama mai ƙoƙarin biya ma fadlu qada'i hawa'ijil muslimin, falalar mutum ya zama mai ƙoƙarin biya ma musulmai buƙatunsu. Me ake nufi da biyan buƙata ga musulmi a nan? Shine wani baya da lafiya, buƙatarsa magani, ka sai masa magani ya sha, ko ka biya masa kuɗin jinya, ko ka sa a duba lafiyarsa, shine matsalarsa. Wani abinci ne matsalarsa, ka taimaka masa. Wani kowa da damuwarsa, wanda ka san ga damuwarsa kuma kana iya magance wannan damuwar tasa, ka iya magance masa, to yana da falala hakan mai girma. Falalolin su ne za mu ji. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, duk wanda ya shige gaba wajen biya ma dan uwansa buƙata, kana Allahu fi hajatihi, Allah maɗaukaki zai biya masa tasa bukatun. Nasa bukatun Allah madauki zai biya masa, muddin yana ƙoƙarin biya ma ƴan uwansa abokan halitta bukatunsu, to Allah kuma zai, Allah madauki zai biya masa nasu bukatun. Wa fi sahihain ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. حديث بخاري ده مسلم، حديث رواية بخاري ده مسلم daga cikin hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, al-muslimu akhul muslim, musulmi kam dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba, bai kamata ba, bai halatta a gare shi ya zalunce shi ba, dan yana daga cikin haƙƙi na ƴan uwantaka ba zaluntar juna. To tunda musulmi dan uwan musulmi ne, to kada ya zalunce shi. Wala yuslimuhu, kada kuma ya tunkuɗa shi ga abin da zai cutar da shi, ko ya jefa shi cikin abin da zai zama wato damuwa gare shi ko tashin hankali. Wa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance wajen ƙoƙarin biya ma ɗan uwansa buƙata, kana Allahu fi hajatihi, Allah madauki zai biya masa nasa bukatun. Wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye ma wani musulmi wata damuwa, wani takaici, wani bakin ciki, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabati yawmil qiyama, Allah zai yaye masa wata damuwa daga cikin damuwoyin ranar alkiyama. Wa man satara musliman, duk wanda ya suturta dan uwansa musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai suturta shi ranar alkiyama. To wannan hadisin kamar ya taɓo ɓangarori da dama. To idan kana so Allah maɗauki ya rufa maka asiri, rufa ma ɗan uwanka asiri. Idan kana so Allah maɗauki ya shiga lamarinka, to shiga lamarin ɗan uwanka. Idan kana son Allah maɗauki ya yaye maka damuwa, yi ƙoƙari ka ga wanda ke cikin damuwa ka iya yaye masa. Idan kana so Allah maɗauki ya maka sutura duniya da lahira, to yi ƙoƙari ka ga mai buƙatar sutura ka taimaka masa da sutura, yayi sutura, sai zama Allah maɗauki ya kare ka. In ta wajen wannan ne, in ta wajen suturta sirrinsa ne, sai ka suturta sirrinsa, sai Allah maɗauki ya kauda kai akan laifuffukanka ranar alkiyama. Gaba ta biyu, aljaza'u min jinsil amal.
Sakamako yana zuwa daidai da irin aikin da aka yi. Abin da kai sai Allah maɗauki ya saka maka da abin da yake daidai da irin wannan. Rawa Muslim an Abi Huraira قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وخفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. إمام مسلم يا رواية daga cikin hadisan Abi Huraira yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan, duk wanda ya yaye ma mai imani wani takaici, wani bakin ciki, wata damuwa, min kurabid duniya, daga cikin damuwoyin duniya, dama abin da zaka iya kenan ka taimaka mutum wajen kawar da damuwar ta same shi a nan duniya, dan a lahira kowa ta kansa yake. A nan duniya kake iya wannan, to yi ta nan duniya din, kai kuma nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai yaye maka damuwa daga cikin damuwoyin ranar alkiyama. Da wanda kai da wanda Allah zai maka, wanne yafi? Ko kwatance babu. Kai nan duniya za ka yi, shi kuma Allah a can lahira zai maka. Da a yaye maka bakin cikin duniya da a yaye maka na lahira, wanne yafi? Da a rufa maka asiri a duniya da a rufa maka asiri a lahira, wanne yafi? Na lahira can yafi. To da Allah maɗauki ya ga dama sai ya ce wanda ya yaye ma ɗan uwansa bakin cikin duniya, ne ma zan yaye masa bakin cikin duniya. To an yi kankan kenan. To amma sai ya zama abin da Allah zai maka dole ya Allah maɗauki girmansa da matsayinsa ya fi naka, ta haka dole abin da Allah ya niyya yi maka ya fi naka, ya yi abin da ya fi naka. An fahimci wannan ko? Sai ya zama wato idan ka yaye na duniya aka yaye maka na duniya, sai ya zama kaman an yi 50-50 kenan. Amma da ka yi ƙoƙarin yaye wani ɓangare na duniya, kai kuma na lahira sai Allah maɗauke ya yaye maka. To kaga wato kaman wanda aka yi maka ya fi wanda kai kai. To ko dan a yi maka na can, ai ya kamata ka yi na nan ɗin kai. Sannan wa man yassara ala mu'asirin, wanda ya yalwata ma wanda ke cikin halin kuncin rayuwa, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. To nan kuma sai Allah madauki ya ƙara falalarsa. Wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya yalwata ma wanda ke cikin kuncin rayuwa a nan duniya kenan, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Allah zai hore masa, ya buɗa masa, ya yalwata masa tun a nan duniya kuma har da lahira. Yayi ɗaya an masa biyu, yayi a nan duniya kuma an masa a nan duniya kuma an ƙara masa da na can lahira. Wanda duk Allah maɗauki ya yi alƙawarin zai yalwata masa a lahira, me yake nufi? Ya samu tsira, ya samu shiga aljanna. Dan wanda ba zai shiga aljanna ba, babu wata yalwata da Allah maɗauki zai masa. Wanda Allah maɗauki ya yalwata masa arzikinsa a nan duniya kuma ya yalwata masa arziki a lahira, wannan yana nuna cewa ya samu shiga aljanna kenan. Wa man satara musliman, duk wanda ya suturta wani musulmi, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai suturta shi tun a nan duniya kuma har da lahira. Wallahu fi auni al-abdi, lalle Allah ba zai kau daga taimakon bawa ba, Allah ba zai daina taimakon bawansa ba, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawan yana taimakon dan uwansa. Idan kana so Allah ya taimaka maka, diba wani da ke ƙasa da kai ka taimaka masa. Idan kana so Allah maɗauki ya yalwata maka, diba wani da ke ƙasa da kai ka yalwata masa.
In kana so Allah maɗauki ya yaye maka damuwa, ba wani da ke cikin damuwa kai ƙoƙarin rage masa raɗaɗin damuwa. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya kama hanya ta zuwa neman ilimi, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙaƙa masa hanya ta sanadiyyar fita neman ilimin da yayi zuwa aljanna. Wa majtama'a qaumun, babu wasu mutane da za su tattaru fi baitin, a wani gida, min buyutillah, daga cikin gidajen Allah Maɗaukaki, ana nufin masallatai, yatluna kitaballah, ya zama suna karanta littafin Allah, ana karatun alqur'ani, ana bayanin alqur'ani, ana tafsirin alqur'ani, ana fito da ma'anoni da sakonnin da ke cikinsa, ana faɗin abin da Allah yake buƙata, ana faɗin abin da Allah ya hana. Wa yatadarasunahu, suna karantarsa, suna fahimtar da junansu abin da alqur'ani ya ƙunsa. Ba za ka samu waɗannan mutanen ba. Wa yatadarasunahu bainahum, suna karantar da junan, suna fa'idantar da junansu a tsakaninsu. Illa nazalat alaihim sakina, face natsuwa ta sauka gare su, natsuwa za ta sauka gare su. Yanzu ka diba yadda ake zaune a masallacin nan cik, kamar babu wata damuwa, kowa na natsa cik. Ko da kana da wata damuwar da ka shigo ka mai da hankalinka ga me ake cewa Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sai a mantar da kai wannan damuwar, sai kuma in ka fita daga ba sai sannan sai ta dawo. Amma yanzu sai ka ji ka samu natsuwa, sai ka ji ka sami wato wata wato natsuwa ta lulluɓe ka. Wa ghashiyatuhumur rahma, sannan kuma rahama ta lulluɓe su. Wa khaffatumul mala'ika, sannan mala'iku su kewaye su. Wa zakarahum Allah fi man inda, kuma Allah ya yabi waɗannan mutanen a mala'iku, ga mala'ikun da suke tare da shi. Allah madauki ya yabe su, ce ku diba waje kaza, masallaci kaza, ga wasu jama'a can sun taru, wane yana da wajen da zai je, wane yana da wajen da zai je, wane yana da abu kaza a gabansa, wane yana da abu kaza a gabansa, amma duk sun bari sun zo sun tattaru dan su ji me nace, dan su ji me umarni na, dan su ji me na hana, dan su ji me manzo na ya isar na sako. Allah ya ambace ka, wannan yana nuna cewa ka samu babban rabo. Me ake nufi da ambatan Allah? Shine rahamarsa da gafararsa da karɓan bukatun bayi. Wa man batta bihi amaluhu, duk kuwa wanda ayyukansa suka sa ya zama jabaya, lam yusri bihi nasabuhu, dangantakarsa ba za ta kai shi gaba ba. Duk wanda ayyukansa suka sa ya zama jabaya, shine na ƙarshen sahu, shine na bayan baya. Me ake nufi da ayyukansa? Bai yi ayyuka na ƙwarai ba da zai shiga sahun mutanen kirki na sahun farko na mutanen kirki ba. Ila ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata lokacinsa, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma yana takama shi ɗan wane ne, ƙila shi ɗan malam wane ne, ƙila shi ɗan shugaba wane ne, ƙila shi ɗan wane wane ne. To sai manzo Allah yake cewa duk wanda ayyukansa suka dakusar da shi, dangantakarsa ba za ta ɗaga shi zuwa gaba ba. An fahimta? Haka yake a tsarin Allah Maɗaukaki. In ka ga wani saɓanin haka, to nan tsarin ɗan adam ne na duniya. Wane bai ci jarabawa ba, amma saboda yana da wane, yana da wane, yana da wane, sai a kira a yi magana, a kira a yi magana, sai a ce a bashi dama ya wuce. Wane bai cancanci aiki kaza ba, bai cancanci ofishi kaza ba, sai a ce a ai yana da kafa, sai ya kira wannan, sai a kira wannan, sai a ce a bashi dama ya wuce. Wane bai ci zaɓe ba, sai a ce shi ya ci zaɓe, saboda ƙila yana da wasu iyaye a can wajen lissafin zaɓen da badawa. Amma a wajen Allah abin da kai shi zaka samu, kuma ko ɗan waye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi, yake ce ma Fatima, ya Fatima ta binta Muhammad, ya ke Fatima yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ke Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce an qizi nafsaki minan nar, ki ceci kanki daga wuta, fa inni lan ughniya anki min Allah shay'a. In aka je lahira ba ki aikin komai ba, to ba zan iya ceton ki ba, zan amfana da ke komai ba a wajen Allah. Ku diba matsayi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Fatima ba, waɗanda manzan Allah zai ceta Allah kaɗai ya san yawan su in an ji alkiyama. Amma dan ya nuna ma ‘yarsa cewa kada ki tutiya da ni ina mahaifin ki zauna ki ki bauta, ki zauna ki ki biyayya da da'a ga Allah madauki, ce babanki ai zai yi ceto alkiyama, to ba zan yi ceton ba in har baki wani abu a ƙasa ba. Ki ceci kanki daga saba ma Allah, ki cusa kanki wajen da'a da biyayya ga Allah. Kada ki tunƙaho da cewa dan ina mahaifinki ba za ki ibada ba, ba za ki kaza ba, za ki kaza ba. Gaba ta uku, i'anatul malhuf sadaqa, taimaka ma wanda ya shiga cikin kuncin rayuwa da damuwa da takaici matsayin sadaka yake. Fa fi sahihain an Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala ala kulli muslimin sadaqa, ala kulli muslimin sadaqa. Faqalu ya nabiy Allah faman lam yajid? Qala ya'malu biyadihi fayanfa'u bihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq. Imam al-Bukhari da Muslim sun riwayo daga cikin hadisan Abu Musa al-Ash'ari cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala kulli muslimin sadaqa, kowanne musulmi yana da sadakar da take nauyi a kansa yayi. Faqalu, sai sahabbai suka ce ya nabi Allah, annabin Allah, faman lam yajid, to wanda bai samu abin da zai sadaka da shi ba fa. Akwai sadaka da take tana wato kaman tana kan kowa, kowa zai yi abina haƙƙin shi ne wannan sadakar. Suka ce to in ba mu da abin sadakar fa, shine sun yi tunanin ai sai da dukiya ake sadaka, to idan ba mu da dukiyar da za mu yi sadaka fa? Qala, sai manzo Allah ce ya amalu bi yadihi, mutum yayi aiki da hannunsa, wa yanfa'u nafsahu, ya samu abin da zai amfanar da kansa, wa yatasaddaqu, kuma ya samu abin da zai sadaka a cikin abin da ya aiki da shi, ya je ya kwadago, ya je ya aikin ƙarfi don ya samar ma kansa abin rufin asiri, kuma a ciki har ya samu wani abin da zai sadaka da shi. Qalu, suka ce fa in lam yajid, in hakan bata samu ba fa ya manzo Allah? Qala, manzo Allah ce yu'inu zal haja al malhuf, mutum ya taimaka ma wanda ke cikin matsananciyar buƙata, yana cikin buƙata ka taimaka masa. Taimako a nan kuwa ya kasu kashi kashi, ko da taimaka mutum wajen ɗaukan kaya ka ɗora masa a kansa ne ka taimaka masa, ko wajen sauke masa kaya ka taimaka masa. Qalu, suka ce fa in lam yajid, idan mutum bai samu damar wannan ba fa? Qala, sai manzo Allah ya ce fal ya'mal bil ma'ruf, yayi aiki na ƙwarai, yayi aiki ayyuka na ƙwarai, wal yumsik an shar, ya kame daga sharri, fa innaha lahu sadaqa, hakan sadaka ne gare shi. Shine idan har ba za ka iya amfanar mutane ba to kaka cutar da su. Kama cutarwa ga mutane matsayin sadaka ne. In har ba za ka iya amfanar da su ba, ba za ka iya yaye ma mutum takaici ba, to kaka sa mai takaici. Ba za ka iya kwantar masa da hankali ba, kaka tada masa hankali. Ba za ka iya rufa masa asiri ba, to kaka tona masa asiri. Ba za ka iya kaza ba, kakkai masa kaza. Ba za ka iya kaza ba, kakkai masa kaza. Wato kame sharrinka daga wani shi ma matsayin sadaka ne. Kana niyyar masa sharri sai ka kame, ka haƙura, ka fasa. Wannan fasa wanda kai fasawan aikin alkhairi ne, da haka za ka samu ladan sadaka a kansa. Kitabul Adab, ɓangaren littafi da zai magana a wajen ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Fadlul haya zai fara mana da falalar kunya. Ɗabi'u da halaye na ƙwarai a ciki sai Malam Wahid ya fara da magana akan kunya, jin nauyin mutane. Farko abin da ake buƙata game da kunya, ka ji kunyar mahaliccinka. Duk inda kake za ka yi wani abin da bai dace ba, ka san da cewa akan ilimin Allah kake, yana ganin ka, ya san abin da kake niyyar aikatawa, yana sane da komai naka, babu wani abin da la yagibu anhu shay, Babu wani abin da ke bacewa a ilimin Allah ga dukkan kowa ma, da mutanen da aljanun da dabbobin manya da ƙanana da waɗanda suke cikin ƙasa da waɗanda suke cikin ruwa, babu wani abin da ke ɓoye ma Allah Maɗaukaki. Ka je nauyin saba ma Allah. Shine a wancan hadisin na Umar bin Al-Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya tambaye shi me ihsani, ya ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk wani hali da kake ciki, duk wani ko da ka waiga baka ga kowa ba, to Allah yana ganin ka, yana tare da kai. Domin Allah madauki ya ce huwa aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya fi kusa da bawa fiye da jijiyar da take raba a wuyansa, hablul warid. Wannan jijiyar da take nan wanda in mutum yayi fushi ake ganin ta fito ran dandan. Sai Allah ya ce ya fi wannan jijiyar kusa da kai akan ita wannan jijiyar. Jijiyar a jikinka take, amma kuma sai Allah maɗauke ce jijiyar da ke jikinka ma ya fi ta kusa da kai. Me wannan yake nunawa? Cewa kowa ya shiga taitayinsa kenan. To sannan kunya ta biyu shine ka ji kunyar abokan halittarka, ka ji kunyar abin da zai iya jawo maka mummunan tarihi, ka ji kunyar abin da za a wataran za a ce kai ‘ya'yanka su ji nauyi, su sadda kai, su yi kuka a kan cewa baba ya yi kaza, ko a ce kakan ku ya taɓa yin kaza. Ka ji kunyar wannan, ka guji saɓa ma abin nan. Shi yasa Abu Sufyan lokacin da suka je gaban Kisra ko abin nan gaban Hirkal Malik Rum, sai yake tambayarsa, ya ce ina da wasu tambayoyi da zan maka. Wannan da kuke cewa ya zo cikinku ya ce shi annabi ne, ina da tambayoyi da zan maka, kuma ina buƙatar kai a matsayinka na shugaban Makka ka amsa min. Sai ya kira Ƙuraishawan da suke tare da shi a tafiyar, sai ya ce ku kuma ku tsaya daga bayansa, shi ya matso gaba kamar liman, ko kuna bayansa. Da zarar na tambaye shi abu, in ya faɗa min da ba daidai ba, daga baya ku nuna min cewa ya faɗi ba daidai ba. In ya faɗi ba daidai ba, ku nuna masa cewa ya faɗi ba daidai ba. Fahimta? Yana faɗin saɓanin gaskiya, to ku nuna. Suka ce to shikenan ranka ya daɗe. Ya fara tambayoyi, ya yi sama Abu Sufyan tambayoyi, a ƙarshe sai ce shin wannan mutumin kun ce kun san asalinsa, kun san danginsa, kun san yarintarsa, kun san lokacin da ya taso har zuwa lokacin da ya yi shekara 40 sannan ya ce Allah ya aiko shi? Suka ce haka ne. Ya ce a zamantakewa ku tare da shi kun taɓa jin ya yi ƙarya ko da a yarinta ne? Suka ce wallahi ma jarrabna alaihi kadhiban, ba mu taɓa samun shi da ƙarya ba. Ka san maki idan yana son, wato idan yana so ya ɓata ka, baka ma yi ba sai ya ce kayi, balle kuma kayi a ce ya ɓoye, ba zai ɓoye ba. Ce wallahi ba mu taɓa samun shi da ƙarya ba. Ya ce to ba yadda za a yi wanda bai taɓa yi ma ɗan uwansa abokin halitta ƙarya ba, ko a yarinta bai taɓa ƙarya ba, sai da ya girma sai ya ma Allah na sama ƙarya. Ya ce ba zai yiwu ba. Abu Sufyan ya ce wallahi ba dan gudun kada in ƙarya ba a ce ma ‘'ya'yana da jikokina wataran babanku ya taɓa yin ƙarya ba, da a wannan lokacin da aka tambaye ni da na yi ƙarya in ce ya taɓa yin ƙarya. To ku dai ba bai musulunta ba a lokacin, amma yana gudun ya yi wani abin da zai kunyatar da ‘'ya'yansa bayansa, ko zai kunyatar da danginsa ko jama'arsa ko ‘'ya'yan ‘'ya'yansa jikokinsa. Fahimta? Amma a yanzu fa? A yanzu fa? Fa fi sahihain an Abdullah bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam marra ala rajulin min al-ansar wa huwa ya'izu akhahu fil haya'i, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعه فإن الحياء من الإيمان. إمام البخاري da Muslim sun yi riwaya daga hadisan Abdullahi dan Amru, Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Marra ala rajulin, ya zo wucewa ta gefen wasu mutane biyu, min al-ansar. Marra ala rajulin, ya zo wucewa ta gefen wani mutum, min al-ansar, daga cikin mutanen Madina. Wa huwa ya'izu akhahu, yana ma dan uwansa wa'azi, yana ja masa kunne, yana faɗakar da shi fil haya, game da mahimmancin kunya, yana jan hankalinsa a wajen kunya da amfaninta da mahimmancinta da falalarta. Shi kuma kamar wancan ɗin yana nuna shi ba ruwansa, kamar yadda yanzu zaka ji wani sai ya bugi gaba yana tafiya yana buɗe murya yana cewa ba na jin kunya uban kowa. Ko ba haka ba, ba a samu masu cewa ce ba na jin kunyar kowa. Waɗanda kake cewa ba ka jin kunyar su, kuma da ka mutu su ake nemowa su yi maka wanka, su sanya maka likafani, su tsaya kuma su ce Allah ya yafe maka, su yi maka sallah kenan, su ɗauke kuma su je su rufe ka, sun maka babban rufin asiri, kuma ka ce baka jin kunyar kowa. Kalmar cewa mutum ya irin wannan kalma tana nuna ba wai kunyar kai tsaye yake nufi ba, yana nuna cewa baya mutunta kowa, ba wani mai mutunci a idansa. Shine wannan. Dan duk mai mutunci a idanka to kana jin kunyarsa. Da kun ji wani ya ce ai bana kunyar uban kowa, yana nuna cewa baya ganin mutuncin kowa. Da kuma yana shiga rashin lafiya sai ya buƙaci mutane kusa da shi, yana shiga damuwa sai ya buƙaci mutane kusa da shi, ya faɗa wata matsala sai ya buƙaci mutane su ceto shi, kuma yanzu ya share ya watsar da kowa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da'ahu, ƙyale shi, ba dai ka gaya masa ba, ka ja kunyansa akan kunya, ka gaya masa muhimmanci da amfanin jin kunya ba, ƙyale shi, in ya ɗauka ya ɗauka, in ya ƙi ji shi ya asara. Domin fa innal haya'a min al iman, ai kunya wata gaba ce daga cikin imani. Wato wanda ya rasa kunya ya rasa wani kaso mai yawa na imani kenan. Fa fi sahihain an Imran bin Husayn qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama al-haya'u la ya'ti illa bi khair. A cikin riwayar Imam al-Bukhari da Muslim daga hadisan Imran dan Husayn ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-haya'u la ya'ti illa bi khair, kunya ba ta bayar da wani sakamako da ya wuce na alkhairi. Kunya ba ta ba da sakamako sai sakamakon da yake na alkhairi. Wato wanda ya zaɓa ma kansa rashin kunya to bai zaɓi hanyar da zai samu sakamako na alkhairi ba, ya zaɓi inda zai jawo ma kansa sakamako na sharri kenan. Amma wanda ya zama mai kunya to yanzu ya kama hanyar jawo ma kansa alkhairai masu yawa. Wa fi sahihain an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani da kuke gani kaso 70 da yan kai ne, bid'un wa sittuna, kaso 60 da yan kai ne. Imani kaso ya kasu kaso 60 da yan kai. Wal haya'u, ita kunya da kuke ji da gani, shu'batun min al iman, wani ɓangare ne ko wani ɓangare ne daga cikin imani. Wato in babu kunya imani bai kammalu ba, ba kuma zai taɓa kammaluwa ba sai an samo ta ansa. Misalin da za mu iya ganewa kamar ƙwarya ce ta fashe, ƙwarya ta suɓuce a hannu ta fashe, ko tangaran ya suɓuce ya fashe, ko wani gilas ya suɓuce ya fashe, sai ya zama wani kaso daga cikin wannan ƙwaryar an rasa shi. Duk yadda za a gyara wannan ƙwaryar a ce a ɗiɗɗinke ta, to tana da nakasu, ba za ta iya yin aikin da ya kamata ƙwarya ta yi ba, saboda akwai wani ɓangare daga cikinta da aka rasa. Da haka har yanzu ƙwarya ba ta cika ƙwarya ba kenan, saboda an rasa wannan. Don haka wanda ya rasa kunya kamar ya rasa wani kaso ne babba a cikin imaninsa. Imanin ko ba zai taɓa cika ba sai an samo wannan kasan na kunya an sa a ciki. Yasa kunya duk munin mutum tana ƙara masa kyau ne.
Rashin kunya kuwa duk kyawun mutum tana munana shi ne. Ba ku fahimta ba? Ku lura, ku diba ku gani. Duk kyawun mutum, duk kyawun halittar da Allah ya ma mutum, muddin ya riƙi rashin kunya a rayuwarsa, to sai ga ya koma mummuna. Amma duk munin mutum in ya zama mai jin kunya ne, mai kawaici ne a cikin mutane, sai ga kuma ya zama kyakkyawa, wannan kunya ta ƙara masa kyau. Kamar yadda rashin kunya take ɓata mutum duk ƙimarsa, kuma duk gidan da ya fito, duk darajar gidan da ya fito, in dai mara kunya ne to darajar shi zubewa take yi. Amma mai kunya, komai ƙanƙantar gidan da ya fito da ake ganin ba gidan kowa da kowa ba ne, gida ne wato wanda bai kai ya kawo ba, in dai yana da kunya to a cikin mutane sai ya zama mai daraja mai kima. Insha Allah nan za mu tsaya, sai a darasi na gaba sai mu tashi akan fadlu husnul khulq, falalar wato kyawun ɗabi'u da halaye. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bari mu amsa tambayoyi.